Addu'ar da ake yin an ga abu na mamaki da kuma dukkan wani al'amari da yake mai faranta maka rai. In abu ya burge ka, baka cewa wow, yanzu kan ce wow. To mu ba haka a karantar da mu ba. Ana iya cewa subhanallah, ba buƙatar ka ce wani wow, subhanallah ko Allahu akbar ko masha Allah tabarakallah. Amma wow ɗin nan ba namu ba ne. In kana wow, ko da dai mun yi saɓani akan akwai zunubi ko babu, ni da kai mun yi tarayya cewa kuma babu lada a cikin cewa wow. Haka yan boko WOW, wow, wai abu ya burge su. Ko a tura maka wani ɗan emoji haka na mamaki, ko sai a turo maka. To mu a ka'ida akwai abin da shari'a ta karantar da mu. Addinin Musulunci akwai civilization a ciki, complete civilization ne a Musulunci, complete civilization. So da haka komai iya da tsari. Da haka in ka ga abin mamaki ko abu ya faranta maka rai, in na mamaki ka ce subhanallah, wannan ka ce Allahu akbar. Ana son mu riƙa yin wannan, mafhum? Don haka subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan asali hadisi ne na Ummu Salma radiyallahu anha. Ya zo ta hanyoyi da dama, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai a hadisi na 155 cewa dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam zata laila, fiyayyen halitta ya shigo wajen Ummu Salma a wani dare, sai ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah. Sai ce maza unzila laila, me aka saukar a daren nan? Sai ce an buɗe abin da ke tsakaninmu da me Yajuju wa Majuju yana magana. Sai yake cewa rubba kasiya fi duniya ariya fil akhirah. Sau da dama kana iya ga mace a nan duniya kaman tana da tufafi, amma a lahira kuma tsirara take. Abin da wani ke bayyana mana shine matan da ba su rufe jikinsu, ko kuma waɗanda suka sa tufafin amma tufafin bai rufe abin da ake so a rufe ba. Tufafin mace bai zama yana da kamala a shari'a. Daga cikin muhimman siffofinsa shine sai ya zama baya nuna shape na jikinta. Shape ɗin jikin mace kada ya zama ana iya ganinsa daga ciki. In dai shape yana bayyanuwa ko ana ga fatarta, to ko ta sanya tufafi bata saka ba ne. Dukkan tufar da ke nuna shape ɗin halittar mace a gani daga waje, daga in ta fuskanci mutum ko in ta juya baya a ga alaman halittanta, to sifar dressing ɗin bai yi ba. So shine rubba kasiya fi duniya ariya fil akhirah, ko da an sa tufafin bai rufe abin da ake so a rufe ba. Shi yasa mu kiyaye wannan. Yara kuma tun suna ƙanana mata ake sanya musu kaya na kamala. Yarinya shekaran ta 5, 6, 7, a koya mata rufe jiki da kaya na kamala in za ta fita. Ice in yana ɗanye ne ake lankwasa shi, in ya bushe lankwasa shi yana da tsananin wahala. So dole mu kiyaye tarbiyyar 'ya'yanmu. Kuma kai mai aure, ka auri mai sanya kaya na kamala. Kar ka yadda ka sanya matar da ke sa kayan da bata da kamala. Wannan kuskure ne mai girma. Mu riƙa kula da mata na kamala. Even though duk muhimmancin kayan kamala kuma muhimmancinsa bai kai muhimmancin kyan halayenta ba, amma kuma shi ma wajibi ne. Mafhum? Shi yasa mu duba Hijabul Mar'atil Muslima na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, iya da muhimmanci a riƙa sa mata suna sa kaya na kamala. 'Ya'yan da muke haihuwa, kannanmu da suke gaba gare mu, iyalan da muke aure, duk waɗannan abubuwa babu sauƙi a shari'a. Kuma shari'a fa ba ta yi sauƙi ba wai a ce ran da ake biki kuma a ce mace za ta sanya kaya na gaye. Shari'a ba ta yi sauƙi ba. Ko a ranar biki ne na mace, ko ranar hafla take, ko wani abu ake, wajibi ne da sanya kaya na kamala. Ko graduation ceremony ne na diploma, HND ne, degree ne, MSc ne, PhD ne, a law school ta yi, a kaza ne, kowanne sai an sanya wannan kaya na kamala. Babu ranar da ake wani Musulunci a ce off ne yau. Shi Musulunci full time ne, babu part time, babu visiting Islam. Kuma in za a yi, dole a yi shi ne 100% haka ake yin sa. So mu kiyaye ya zama mata kaya na kamala suke sa a dukkan bukukuwa da taruka da suke zuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Kuma in sabon Allah fa aka yi shi a biki na graduation ko na aure yayi yawa, wannan sabon Allah shi yake kora albarkan auren. Sabon Allah yana kora albarkan aure, mu kiyaye. Shi yasa za ga yanzu yawanci aure da dama da aka yi sabon Allah bai cika nagarta ba. Wani auren aka yi shi fa baya wuce wata 3 ya lalace, wani wata 6, wani shekara ɗaya, shikenan an gama takurin kusu ya mutu abinsa.
Me abun sha'awa a ciki? Babu abu. Saboda me? Saboda waɗannan sabon Allah duk albarkar an kore. Wasu ma za a je taron, ka ga mace da tsiraicin ta fito, har babanta ya zo yana rawa da ita a wurin taro. Sai ka ga mutum, inna lillahi, Allah waɗannan kai lalace. Wallahi wani abun za ka gani, kai kake gani, amma kai kake jin kunya. Wani za ka ga ya kai shekara 70, 80, amma ya zo bikin isa wai yana rawa, yana girgijewa, wai shi ana rawa da shi. Allah waɗannan kai lalace. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce wai in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. Me ya haɗa ɗan shekara 70 da rawa? Ai ko filin kiyama muka je, ai ba a rawa. Me haɗa ɗan shekara 70? Me mutum yake nema? Ɗan shekara 80 yana rawa, yana girgijewa, kuma wai a gaban wai sirkinsa, a gaban sirkinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya. Shi yasa subhanallah ana yi ne don mamaki. Ga subhanallazi asra bi abdihi laylan, kaga litta'ajjub ne da kuma abu ne na farin ciki. Sai kuma Allahu akbar, ana yin Allahu akbar. Wannan hadisi ne a Bukhari, hadisi na 4741. Shi ma yana da hanyoyi da dama. Kaga amma sai ka ce Allahu akbar, duk abun mamaki ana Allahu.